Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe, wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraron mu. To a yau gashi Allah ya amince mana mun dawo kashi na biyu a cikin shirinmu na ilimi tushen rayuwa. Za mu ɗora kamar yadda muka yi muku bayani daga inda muka kwana.
Tushen rayuwa. Idan babu ilimi, babu rayuwa. Shi yasa Allah da yake so Annabi Adam ya rayu, sai ya sanar da shi ilimi. Irin educationist masu nazari akan ilimi ta ce ai shi amfanin ilimi gaba ɗaya don ya kawo maka ci gaba ne a rayuwarka, kuma ka canja al'ummar da ka fito daga cikinta. Shi yasa dukan wanda ya ilimi, expectation, sa ran da ake shi shine ya zama rational, ya zama irin mai yantaccen tunani da yake kallon abu ta fuskokin da mutane ba sa kalla, kuma zai iya rayuwa ɗaya ba. To daga cikin wannan mun fitar da sunan kenan. To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin ba zai takaitu ne in mun ce ilimi, ba zai takaitu ne akan duk wani fanni guda ɗaya na ilimi da zai iya hasasuwa a zuciyarmu ba. Ilimin zai yi ne fyaɗe 'ya'yan kaɗanya ne, zai taɓa hagu ya taɓa dama. Za mu ɗauko abubuwa masu alaƙa da ilimi, mu ga wai in an ce ilimi ana nufin kaɗai karatun boko? In an ce ilimi ana nufin kaɗai ilimin addini? Idan an ce ilimi ana nufin kaɗai ilimin rayuwa? Idan an ce ilimi ana nufin kaɗai ilimi na shekaru, in ka shekaru, tunda sun ce life is a teacher, the more you live the more you learn, rayuwa ita ma makaranta ce in ji Bahaushe. To wanne ilimin ne, wanne ne kuma ilimi? Kuma kowane ilimi idan mun ɗauko ɓangarensa da yadda Allah za mu fito da manufofin da suke cikin wannan ilimin, me yasa ake yin sa, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Za mu tattauna cewar kuma daidai ne gwamnatoci ne ko iyaye su zaɓi wani ɓangare guda ɗaya ya zama shine ɓangaren su na ilimi, shine kaɗai abin da zai. Kuma kamar yadda muke da sakafa cewar za mu ce akwai ilimin boko, ilimin rayuwa ne, to ilimin addini ilimin mutuwa ne ko ilimin lahira ne kaɗai?
Shi ya haɗe ai.
Me yasa to ake ci wancan ilimin rayuwa? Shin ilimin boko yana da alaƙa rayuwarka ta lahira, zai iya maka tasiri? To za mu bibbi shi a tsefe. Idan mun bi su daga ciki da yardar Allah za mu fito da ma'anar shi kansa menene ilimi. Idan an ce ilimi, za mu ɗauko abubuwa da suke kamanceceniya da shi, mu ga suna su ma za su shiga rigar ilimi ko ka su ba su shiga rigar ilimi ba. Sannan za mu ɗauko abubuwan da suke da nesa da shi, wanda sai wanda yake cikin harkar ne zai gano alaƙarsa da ilimi. Sannan rayuwarmu, ilimin da muke yi yanzu yana tasiri akan rayuwar Ga wayanda suka yi rayuwa ta da, ba da can ba, da ko kamar irin taku, ba a da karatu irin na yanzu.
tamu.
Da a unguwa za ka sami mai digiri ɗaya ko biyu, amma kuma aikin da suke yi kamar yafi na yanzu ko inganci da rayuwa.
Sosai kuwa.
Da tarbiyyar su ɗaya ce?
Ba ɗaya ba ce.
To me alaƙar ilimin mu da rayuwa?
Da rayuwar mu.
Me yasa aka samu gap idan an samu?
Yawwa, ce an samu canje-canje kenan. Saboda haka sai mun duba mu ga menene ya kawo canjin nan a alaƙar ilimin mu
da rayuwar mu. Yanzu karatu muke yi ko ilimi?
Yawwa.
Akwai bambanci fa.
Sosai kuwa.
Karatu muke yi Da yanzu in ka shiga unguwa da an kalli mutum sai a ce wane ɗan boko.
ko ilimi? Kwarai.
Ya ake gane ɗan boko? Mutum ne mai tsari, mai ka'ida, ba karya alkawari, kullum fes fes. Yanzu kuma in ka shiga unguwa kana so ka gane ɗan boko sai ya rantse, wallahi na yi, bari ma in ɗauko ma result ɗina.
Sosai kuwa.
To me ya kawo wannan gap ɗin tsakanin ilimi da rayuwarmu?
Haka ne.
Saboda haka yanzu wannan shine yar gajeruwar shimfiɗa wanda ya bibiyo mu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, idan an samu ƙofar da za a saurari ra'ayuka za a saurara. Amma dai hadafin shirin shine alaƙar ilimi da rayuwa. Kuma za mu duba antis jiya da yau, za mu fito da yadda ilimi yake a tasirin jiya da yadda ilimi yake a tasirin rayuwarmu. Shin karatun da ka samu bai tasiri a rayuwarka ba sunansa ilimi? Plato ko Aristotle yana cewa wai knowledge education is go beyond learning of fact but training of mind.
Sosai kuwa. Haka ne.
Ya ce ilimi ya wuce wai ka san ma'anar abubuwa, ka san ma'anar abubuwa.
Kuma shi ilimin nan ba sai lalle shi na rayuwar duniyan ba. Shi kansa na lahirar, Wane tasiri ya yi a rayuwarka wanda har ma za a iya kyautata maka zato tun kana duniya?
Yawwa, to ai kin san har shi Malam Bahaushe a sakafarsa, ba ma Malam Bahaushe ba, dan Adam, Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu akan fitira. To shi kansa fitirar dan Adam ma an hajiya abin da ya nuna ko shine da ka ga mai ilimi kana sa ran ya aiki na gari.
Daga sosai.
Shi yasa yanzu da za a ga malami ya riƙe sigari yana sha, mai shan sigarin wanda ba malami ba shi zai fara zagin malamin, zai ce bai aiki da iliminsa ba, ai ka gan shi kamar jahili, ai ka ga wani yayi wani abu na barna sai aka ce da ilimin ka. So da haka fidira ma ta dan Adam ta bayar cewar mai ilimi ba zai abin da bai kamata ba. Ko malami ne na boko yanzu, professor ko wane ne, ka same shi ya sa wani yana wani aiki na jagaliya ko na kowa zai fi mamaki. Fidira ma ta dan Adam ta yadda cewa mal ilmu illa amalin bihi. Jahili ne kai in baka yi aiki da saninka ba. Ba ilimi sai dai aiki. Idan ilimi bai tasirantu a rayuwarka ba, to jahili ma ya fi ka.
Haka.
So da haka da na bokon da na addini duka fidira ta ɗan Adam ta nuna cewar idan ba a ga ilimin a rayuwarka ba, kamar irin kafi jahili.
haka,
Kal an'am balhum azal. A'a, duk abin ki yadda da magana ta, duk abin da jahili yayi za ki ga an rabu da shi ko baya jan hankali sosai. Amma yanzu da wani amshakin malami a Kano, Kaduna ko Katsina ko jihohin nan na kusa mu, za a ji shi yayi wata farici rabi na wanda jahili yayi, da duniya za ta ɗauka.
Sosai kuwa.
To kin ga shi ashe idan ilimi bai tasiri a rayuwar mutum ba, to jahili ya fi shi.
Ya fi shi.
Ya watso daga kalan an balhum azal, kamar dabbobi amma sun fi dabbobin. To shi malamin sai ya zama ya aiki irin na jahilai, sai ya zama kamar jahili amma ya ma fi jahilin su. Saboda haka za mu shirin gaba ɗaya tattauna za mu yi ta akan ilimi da tarihin ilimi da inda ilimi ya to da kuma manufar ilimi a addinance, manufar ilimi a rayuwance, da kuma manufar mu namu ilimin da muke na secular education, Western education. Kuma za mu fitar cewar Western education shi kaɗai ne education, kuma da Western suka kawo mana education, education suka kawo mana ko da manufarsu da burikansu, mu target ne ko kawai ilimi ne na fi sabilillahi suka kawo mana?
aka zo a Bayar ba.
Kuma idan ilimi ne na fi sabilillahi, abin da yake ilimi a America da Ingila shine zai zama dole ilimi a Najeriya.
Kuma Malam Abdulkadir, abin da ma na daɗa tunani na hango wajen takaitar cewar ilimi na addini. To za mu iya ɗaukar shi kowane ma addini a irin addinai manya da muke da su a wannan jiha.
Za mu ɗauka,
Saboda me? Saboda masu sauraron mu ko a jihar Kano suke ko a Kaduna ko a ina suke dai a arewacin To muna da waɗanda mabambantan addini.
Su ji an ba su. Kowane ɓangare.
Saboda haka dole duk waɗannan za su shigo cikin shirin, saboda dai addini aka ce, kuma aka ce kuma da rayuwa, kuma ga Da za a
Kowane ɓangare. Dukkansu. Shi ilimi da rayuwa. Shi yasa na gaya miki na ce dole zai zama wani ruwa daga tushe. To ilimi ado ne, ilimi kwalliya ne. Idan muka zo muka faɗi matsayin ilimi da kuma yadda ya zama, in Allah ya da shi ne zai zama shirinmu na gaba.
Insha
Za mu faɗi takaitaccen tarihin ilimin, sannan sai mu faɗi daidai yadda ilimin yake da tasiri, Da girmansa da falalarsa.
Tasiri. Amma mutane sai sun fara sanin ma menene ma ma'anar ilimin. Yanzu gashi dai shimfiɗa ta zo.
Mafiya yawan lokaci, malama, kin san me muke? Kin gan yanzu in muka ɗauki kalmar Turanci, ai suna da knowledge, suna da education.
Education.
Idan muka ɗauki Larabci, suna da al'ilmu, al-ma'arifa, a tarbiyya. Kin ga guda uku suke shi ko? Kuma kowanne zaman kansa yake, suna da alaƙa da juna. In mun ɗauki shi ma akwai sani, akwai ilimi, akwai karatu.
Haka ne.
Yawanci a ƙasa Hausa in kin ji an ce wani akwai karatu, kamar ba a daraja shi ba. Akwai ilimi shine ya haɗe karatu da tarbiyya.
Tarbiyya.
Shi yasa mu yanzu kamar makarantar mu da ake cewa Federal College of Education, idan ka zo za ka fassara shi da Larabci sai mu ce Kulliyatu Tarbiyya Alfederaliya. Education na cikin Federal College of Education ba ma ce masa knowledge, tarbiyya muke ce masa.
Tarbiyya.
Kulliyatu Tarbiyya Alfederaliya. Ba wuce in ya ɗau tarbiyya zai ga tarbiyyantar wani abu, halayyarsa ta canja.
Halayyarsa.
Haka muke nufi kuma. Yadda Aristotle ne ko Plato ya faɗa, ya ce education is training of mind. Ka canja zuciyar mutum yadda ita kuma za ta canja ayyukansa. Inna fi jasad muzgatin idza salahat salahal jasad kullu.
Kullu.
A jiki akwai ta tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru.
Ya gyaru.
Shi yasa education shine tarbiyyantar zuciya.
In ka tarbiyyanci zuciya yadda za ta canja jiki, aikin jiki da gabbai za su canja tunda ta canja shi ne. Amma knowledge ko za ka iya ka sani ko ka sani ka iya karanta.
Kawai ka sani a ka sani shi kenan, ba lalle kai aiki da shi ba.
Yanzu misali in kin ɗauka fare na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an tambaye su waye halicci sama, waye halicci ƙasa, suna cewa Allah ne, amma ba su yadda ba, ba sa a zuciyarsu.
Za mu dakata a nan. Allah ya yarda satin da yake gabatar mu za mu ji ma'anar ilimi, kuma masu sauraron mu ma za su shigo ciki domin kowa a ji irin ra'ayinsa da yadda ya fahimci menene ma'anar ilimin.
Tunda yanzu yawanci karatu da qualification muka ɗauka ilimi.
Ilimi haka ne. To za mu ji daga bakin waɗanda Allah ya sa aka je aka tarar da su aka tambaye su. To masu sauraro, a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.
Ilimi ginshiƙin rayuwa kuma shine hasken rayuwa. Hasken rayuwa kuma.
Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan, amma ku biyo mu domin za mu ci gaba da tattaunawa a shirinmu na Tushen Rayuwa. Kada a manta a danna ƙararrawa domin duk sanda muka sako sabon shirin zai zo muku ba tare da kun nema ba. Sannan kuma a yi ƙoƙari idan da akwai wani bayani ko shawara ko ƙarin bayani, to a turo mana ta comment ɗinmu inda za mu daɗa inganta Tushen Rayuwa.